إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake ba mu dama ta haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da abin da muka fara na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ina roƙon Allah ya datar da mu akan daidai. A yau muna ranar Juma'a wadda ta yi daidai da 7 ga watan 11, watan Zulqa'da, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 4, wata na ƙirgon Bature, miladiyya ta 2026. Ina roƙon Allah ya karɓa mana gaba ɗaya, Allah kuma ya tsare mu daga tallalabiyar shaiɗan. Idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata muna a farkon Suratul Baqara, a inda muka faɗi ababen da sura ta ƙunsa da kuma sunayenta da kuma falalarta. Muka ce insha Allahu a wannan sati za mu ci gaba da faɗin mawdu'an Suratul Baqara, abin da ta tattara a cikinta na karance-karancen da suke cikinta da kuma faɗinta da kuma abin da ya dace mutum ya sani game da ita Suratul Baqara ɗin. Allah ya ba mu ikon kammalawa. Kafin mu shiga, ya kamata aran mai sake karanta mana wannan ayoyi na farko, saboda shi ne farkon karatunmu a cikinta insha Allah. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Barakallah. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da waɗannan harufa da muka ji, alifun da lamun da mimun. Wannan sura ya gabata mun ambaci a irin abubuwan da ta ƙunsa da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abun da ya faɗa a kanta.
Wannan sura tana da mawdu'ai da yawa. In aka ce menene Suratul Baqara ta tattauna akan shi, to za ku ga ababe ne masu yawa, ba abu ɗaya ba ne, wanda yana daga cikin abin da yake nuna i'jazi, yana cikin abin da yake nuna iyawa, yana cikin abin da yake nuna gwaninta ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Suratul Baqara, yanayin da ta sauka cikin shi a garin Makka, a garin Madina, yanayi ne wanda yana da buƙatar ɗan bayani kaɗan saboda mu fahimci a yanayin da surar ta sauka da kuma menene ta zo ta yi magani. Idan ba ku manta ba, na faɗa muku, Suratul Baqara ita ce surar da Allah ya fara saukarwa a garin Madina. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai aka fara saukar mishi da ita sallallahu alaihi wasallam. In aka ce ma ga wata sura, Annabi ya zo a wani gari, kuma surar ita aka fara saukarwa, ya kamata ka gane a wannan garin da zai zama, shirin da zai yi na zama a wannan garin to yana cikin wannan sura, tunda ita aka fara saukar mishi a garin sallallahu alaihi wasallam. To Suratul Baqara lalle lalle ta kukkunshi ababe da yawa waɗanda shiri ne na zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Shi yasa na ce muku kusan shekara 8, 9, 10 duka ita ake saukarwa, duka ana ta saukar da ita saboda dai gyara zama ake, gyara garin da ake zama ake yi, ana ta shirya ababen da suke cikin gari ne. To shi yasa ta jima ana saukar da ita, saukarta ta jima, sannan kuma ababen da ake aikatawa a cikin garin Madina tana biye da su. Duk abin da ake nan ana yi, sai ku ji ayoyi sun sauka game da wannan al'amarin da ake yi cikin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka ya yi alaƙa ne, ko in ce ya zauna cikin wasu mutane ne waɗanda Allah ya ba da labarin su cewa ummiyun, su ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikinsu a garin Makka. Kenan idan kun lura, garin Makka gari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen da ya yi ja'in ja da su mutane ne waɗanda zan iya ce muku ƙauyawa, tunda haka Allah ka kiran su ko hum a'rabu, ƙauyawa ne, tsibiri ne ita garin Makka. To haka Annabi ya ja'in ja da su, mutane ne kala ɗaya, mutane ne da ba su san ƙarya ba, mutane ne da ba ruwansu, abin da ya hito ga bakinsu suke faɗi, ba za su ɓoye wani abu a zuciyarsu ba. Duk abin da ya bayyana ga bakinsu suka gano gaskiyar shi, faɗin shi suke yi. Balma wannan ana kiransu da shi balarabin ƙwarai bai ƙarya, duk da fa ba musulmi ba ne, amma su ba su san ƙarya ba, ba su yin ƙarya. In dai balarabe ya cika balarabe, to akwai shi da tarbon bako. Sannan kuma in balarabe ya cika balarabe, to lallai bai ƙarya, bai ƙarya, ba abin da yake yi na ƙarya, baya yin komai. Duk abin da zai zamo ƙarya ne, to za ku ga shi balarabe ba zai yi shi ba saboda ƙarya ne. To ku dibu a garin da ba a ƙarya, amma su da kansu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, su da kansu masu gaskiya ne, amma kuma suka taru suka ce ga wani shi ya fi mu gaskiya. Ai ko kun lura gaskiyar Annabi ta gaske ce, gaskiyar shi mai girma ce, tunda masu gaskiya ne suka ce shi mai gaskiya ne. A inda ba al'adance gaskiya ba ne aka gaskata shi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi a Makka ya yi alaƙa da wasu mutane, zan iya cewa gidadawa. Su al'amarin da ya sha musu kai, a yi kiyo, in an samu dama a yi noma, wannan ne abin da ya sha gabansu. Ko wani addini za ka tallata musu, in dai addinin zai bar su su yi kiyo su, su yi nomansu, to shi kenan. Wancan ababen na bautar gumaka da mai da mai wani abu ne na aƙida, amma al'adunsu dai ga su. Tunda akwai wasu waɗanda ma har tambayar Annabi suka yi sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ya ce ma Annabi a aljanna zai roƙi Allah ya ba shi dama ya yi shibka, ya yi noma. Kwarai kuwa, Annabi na faɗa masa sahabbai, a aljanna akwai wani mutum da zai roƙi Allah yana so a ba shi dama ya yi shibka, ya yi noma. Kun ji abin da ya sha musu kai. Annabi ko ya ce masa sahabbai sai Allah ya ba shi dama, sai ko ya yi shibkar da shibkawar da hitowar iccen da ɗiyan duk ba a ƙifta ba.
Allahu akbar.
Sai wani ba ƙauyen garin Makka sai ya ce, to ni dai na san wanda zai iya wanga tambaya sai dan Madina, dan mu ba mu saba noma ba. In ji wai shi ya ce ma Annabi, shi wannan sahabin da annabi sai ya ce, to ina jin dai sai dai kowane na mai yi ma Allah wanga tambaya Allah dan Madina na.
Saboda su ka noma, su dai ba 'yan Makka ba kenan. Allahu akbar. To ku ji Makka yadda yanayin su suke, yadda yanayin su suke da abun da suke yi na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa da su, da ya yaƙi da su, da suka kore shi, suka tsangwame shi, saboda wannan tauhidin da ya zo musu ne na abauta ma Allah shi kaɗai. Wannan abun ne yasa suka lalata da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zalunce shi, suka ba shi wahala, suka wulaƙanta shi. Duk da haka Annabi bai bari ba, amma dai kalar mutanen su ɗin ne kahirai. Abinda Annabi yake yi da su, jayayyar wanda suke yi, shi ya ja su su ja. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare a garin Makka, suka ba shi wahala. Bayan sun ba shi wahala, ya ƙare alaƙar da su, sai Allah ya zaɓa mishi wani wuri da zai je ya aiwatar da addinin shi kuma ya gina daular shi ta musulunci. A ina? A garin Madina. A ƙarƙashin wannan, malam, ko in ce duk malamin da'awa, wannan ne halin shi. Idan ka gwada da'awa a nan ba ta yi ba, ka je wani gari ka gwada. Eh mana malam, malamin da'awa, idan ka gwada da'awa a nan ba ta yi ba, to ka je wani gari ka gwada. Tunda Annabi ya yi haka, ya gwada a Makka, ta cittira. Ba ma Makka ba, Madina ma ya fara tafiya ba, sai da ya je Ta'if. Ta'if suka koro shi, ya gwada a Ta'if bata basuwa ba. Sannan kuma Allah ya sake zaɓa mishi Madina. Sannan ya je Madina kuma ya je a ina? Ya can ya kafa daular ta musulunci. To kun ji jama'a, kai ma malamin da'awa, jiya ai mun gayi Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo garin nan ya tashi ya koma wannan gari, haka malaman da'awa suke. To in tambaye ku, ita ma Makka ya aka gina ta? Ya aka yi? Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin. Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Rabbi hab li min as-salihin. Sai mi? Fabashsharnahu bi ghulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Wa aka magana? Annabi Ibrahim ba shi gina Makka ba, da ina ya taso? Inni muhajirun ila rabbi sayahdini. Makka ba da wani wuri ta kiyara an ka sa shi cikin wuta an ka yi mi wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. Kun ga ita ma zan kwana ya cika ko? Ita ma wani gari, wani da wani wuri ya taso ya gina ita Makka. To shi ma Annabi ya zo Makka, abin ya ki cittira, shi ma ya tashi daga nan ya ta ya gina wani wuri. Kuna gane jama'a? To malamin da'awa haka kai ke dama. In ka gina a wani gari ka ga bata yi ba, to shi ke nan kuma sai ka tashi ka je wani gari ka gina. Allah ya ba mu ikon yi.
Amin.
To da Annabi ya zo Makka me ya isko? Da ya zo Madina me ya isko a Madina? Sallallahu alaihi wasallam, wasu kalar mutane daban. Wasu kalar mutane sun tserike min batshin Rum, Rumawa sun koro su, an fatattako su, sun tserike. Mutane wasu kala a rayuwa, wanda suke ji da su sun waye, 'yan bariki haka suke ji, sun hi kowa. Su ne a garin Madina, su ne zaune a Madina, sun zo sun yi kaka gida a Madina. Dama mun san su ai Ibraniyawa ne, Banu Isra'ila ne kamar kuma magana. Ai su ne suka zo a Makka suka zauna a Madina. Kasuwancin garin Madina suka ƙwace, ya dawo hannunsu. Allah raba ka da Banu Isra'ila. Kasuwancin ya dawo hannunsu, su ke kasuwanci. Dama mutanen Madina ina ruwansu? Ka bar su da yanayinsu, dama faɗa ya ishe su. Bainal Ausi wal Khazraj faɗa ake yi. Mutum sai dai a aihe shi ya tashi ga ana faɗan kuma ya bi, bai san dalilin da yasa aka faɗa ba. Kuma dama wannan al'adar Larabawa ta, ga mallaman Larabci nan gabana, dama al'adar Larabawa ta, sai a aihi mutum shi bai san abin da ya haɗa ƙabilar su da waccan ƙabila faɗa ba, amma haka zai ta faɗa, bai san dalili ba, kuma faɗa za a yi kuma sai an yi shi, kuma dole ya ɗauko takobi ya hito a yaƙin, amma bai san dalilin ba. Kawai ya tashi gidansu ya iske ƙabilar su tana faɗa da ƙabila kaza. Law kuntu min mazinin lam tastabih ibli kan hita ko to mu dawo. Eh, haka suke dama Larabawa, haka suke. To da Banu Isra'ila suka zo a Madina, sai suka iske Larabawan a rarrabe, faɗa ya sha musu kai, al-Aus wal Khazraj, ayi faɗa yau ayi gobe a ƙare. To Annabi ya zo Madina bayan harbu Bu'ath wanda aka yi, wanda bayan shi ne suka samu ɗan sasantawa, aka ce shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, aka ce za a naɗa shi ya jagoranci a garin Madina, ya jagoranci gaba ɗayan ƙabilu. To ku ji me ya faru. To su ne a nan Madina sun zo, na ce muku sun yi kaka gida a Madina, sun zo sun auri mutanen Madina, sun saka tuhon Larabawa, duk da su ba Larabawa ne, sun sa tuhon Larabawa, sun iya Larabci, sun auri Larabawa, kasuwancin Larabawan sun ƙwace, komi hannunsa yake tahiya. Kai, Su ka komawa gehe su haɗa Larabawa faɗa, suke komawa gehe su sa su faɗa, kuma su ka zuwa su taimaka musu da kuɗi su sai kayan yaƙi. Su ka gama faɗa su koma gehe, in suka ga za a ci wata ƙabila sai su gewaya su ba ta kuɗi, su ba ta kayan yaƙi saboda a ci gaba. Me yake faruwa a yanzu? Kan mahita kuma kun dai je da su, ku samu Ibnu Asakir, ku samu duka wancan mai sunan shi. Shi yasa na zo da Ar-Rahiqil Makhtum da istishhadi kaɗan. Ku ji dai me nake cewa. Haka yanayin su yake, su zo su tsokano nan su koma gefe. In suka ga faɗa ya ɗan kwanta, sai su zo su samu manya-manyan Larabawa su ba su bashi, su ba su bashi da yawa, su ci riba. Akalu da lissuht, akalu da lirriba. Su samu wani shugaba daga cikin Larabawa su bashi bashin kuɗi masu yawa, ta yadda ko sun nemo shi wani abu yi zai yi. Sai suka zama suna shugabanci amma ta wani samfari, wani samfarin shugabanci. Su ke kitsawa, su ke warwarewa, su ke saƙawa, su ke abin da suka ga dama. To kun ji yadda suke a Madina. Sannan da suka zo Madina, Sheikh Nasir, ba su yi wani da'awa ba, ba ruwan su wai su kira a zo a shiga musu addinin su. Dama gani suke yi su sun yi Larabawa, dama gani suke yi addinin samawi, addinin sama nasu ne, ba na Larabawa ba ne. Dama su haka suke ɗauka. Shi yasa ba su je zuwa wata da'awa ba, balle su kira mutanen Makka su ce, mutanen Madina su ce ku zo ku shiga addinin mu na Ahlul kitabi, ba su ma yi ba. Su gani suke wannan addinin su suka fi kowa dacewa da shi, haka suke gani. Shi yasa ba wata da'awa da suka yi, baka taba jin sun yi da'awa a Madina ba. Sai dai abin da suke yi, in an tashi ana wani fada fada su ce wallahi akwai annabin da za a turo cikin mu, in ya zo za mu yi muku fata fata ko eh, haka suke cewa. Yastaftihuna ala alladhina kafaru, haka suke yi. Sun ɗauka annabin a cikin su zai zo. Bayan Allah, ya Allah zai saukar da annabi cikin irin waɗannan mutane? Ya Allah zai saukar da Qur'ani cikin irin waɗannan mutane? Wannan ɗabi'un nasu, ya Allah zai saukar da addini da Qur'ani a cikinsu? Sun zo suna nuna haka. Ba aikin da suke yi a Madina illa sihiri da bokanci da tsibbu da tohe-tohe da wani abu na ruqya. Haka suke yi, aiki suke nan a Madina. Shi yasa wani mutum ma zuwa ya wajen Annabi ya ce na taho in yi ma ruqya. Haka yi wajen Annabi ya ce mishi, ya ce ma Annabi naji ana cewa kana nan, eh, wa ma sahibukum bi majnun. Haka ne ba? Allah ya kore ko? Amma shi zuwa ya ce na zo in yi ma ruqya. Eh, in aljannu na gare ka to ni na iya ruqya. To kun ji Allah mai iko. Ya taho ya gaya ma Annabi, Annabi ya tambaye shi sunan shi, ya faɗa mishi. Sai Annabi ya ce mishi innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Sai ya ce ma Annabi ishiru, na musulunta. Sai ce Annabi ishiru. Ko shi da ka ruƙuya abin da yaka karantawa cikin littafan magabata na, ya ce babu irin waga magana. Kuma kun ga magana ba aya ta ba ko? Wallahi haka yi musulunta. Yana daga cikin kabila su Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ji mutanen da Annabi ya isko. To Annabi ya iska an ƙare harbu Bu'ath da na faɗa muku. Ya zo, a'a, sun kusa haɗa kai a ƙarƙashin Abdullahi ibn Ubayy. Sai ga Annabi ya zo a Madina. Abdullahi ibn Ubayy yana jiran a yi kuronin shi, a sa mishi yutawwaj, a sa mishi hullar sarauta. Kai, sai Annabi ya zo, sai ya ga sarautan ta tashi daga inda yake tunani. Mabiyan shi ma ya ga sun bi Annabi. Wanda yana nan ya musu alƙawalin in zan shugaba kai adda matsayi kaza, kai adda matsayi kaza, su ɗai sun kai saura, su ɗai a tare da shi. Ikon Ubangiji. To kun ga abin da ya haddasa wata sabuwar kutula, a kutula da Hausa, wani sabon gungu a Madina. Wagga matsala ita ta haddasa wani sabon gungu. Ku gane abin da nake so ku gane. A farko na ce muku Annabi a Makka da kalan waɗanne mutane ka yaƙi? Ƙauyawa, wasu mutane gidadawa. Yanzu da ya zo Madina, ku ji abin da ya tardo: Ahlul kitabi, Banu Isra'ila. Yanzu ga kahiran cikin garin Makka da ya shigo suna shirin su haɗa kai, suna shirin su haɗa kai a ƙarƙashin shi Abdullahi ibn Ubayy. Sai ga Annabi ya zo, haɗin kai sai bai yi ba. To wannan abin da suka ga an fi ƙarfinsu sai ya haddasa wani kalan mutane na biyu a cikin garin Madina. Su kenan? Minahikai. Wa min ahlil madinati maradu ala nifaqi, inji Allah. To wannan matsalar ta sa kuma yanzu ga wani gungu ya haddasu a garin Madina na minahikai. An ƙwace mulki, kuma su dai musuluncin ga ba su yi shi ba, ba su ga damar shiga ta ba. To bayan yaƙin Badar Sai suka ce bari mu shiga musuluncin ga, amma shiga ƙarya. Sai sun ka musulunta, musulunta ƙarya. Me yasa suka musulunta? Saboda wannan matsayin nasu, shi shugaban nasu ra'suhum ganin yayi dan matsayin shi ma wallahi in bai shiga musulunci ba bacewa zai yi. Dan matsayin da ma gare shi cikin Larabawa, ai kusa hadisin ko, khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam, kusan ko? Ai su sai ya ga, kusan maganan Abu Sufyan lokacin Fatu Makka, yalla watar mu biya akan shi. Ku dai ji me nake cewa. Shi yanzu da ya ga za a ƙwace mulki, in ma annabi ya zo ya amshi Madina, komai ba zai samu ba. Kai sai ya ga bari ya shiga addinin nan, yalla ya dan kare mutunci ne. Sai ya shiga addinin dan ya dan kare dan matsayi ne dai na da mutane na ganin kima tai. To kun ji abin da ya shigar da shi musulunci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya tsinci kanshi cikin kalar mutane guda nawa? Kalar mutane guda biyu, su an na uku. Wasu mallamai ma na raba su huɗu. Saboda me? Ai akwai kahirrai waɗanda su ba munafikai ba ne, sannan akwai munafikai waɗanda sun shiga musulunci amma na ƙarya, sannan ga Banu Isra'ila, sannan ga su musulmi. Kun ga yanzu Madina ta zama nawa? A Madina an samu kashin mutane guda huɗu, waɗanda yanzu da a Makka annabi yana yaƙi da mutane kala nawa? Kala ɗaya, waɗanda ba su iya ƙarya ba. Yanzu kuwa annabi ya zo Madina, zai yi mu'amala da wasu mutane har kala nawa? Har kala uku, waɗanda cikinsu akwai waɗanda suna tare da shi amma tare da shi ta ƙarya. Kuna gane ni? To a wannan yanayin da ta rikice ta ruɗe, sai Allah ya saukar da Suratul Baqara. A lokacin komai ya ruɗe, Allah na so ya nuna ma annabi, to fa yanzu za ka gina daula da hannu ɗaya, ka kare da hannu ɗaya. Yanzu a Makka dama ba gini ake ba, yanzu a Madina daular musulunci za a gina. To za a gina daular musulunci, ana ginawa da hannu ɗaya, hannu ɗaya kuma yana ƙoƙarin kare waɗanda za su zo su roshe. Kun ga yanzu annabi aiki biyu zai yi, zai yi gini da hannu ɗaya, kuma har yanzu dai Allah sarki, ya qafana na'imu, in ji wani mai waƙar Larabawa, wai haka ya suna ma dila, ya qafana na'imu, shi gashi walke kuma gashi kwana. To haka Allah ya shirya annabi. To saboda a shirya annabi a garin Madina, sai aka saukar mai da Suratul Baqara. Suratul Baqara na ce muku shekara nawa ta tana sauka? 10. Duk wannan shekara 10 gyaran zaman ake saboda matsalar minahikai. Kai, Allah ya tsare mu da minahici. Ku kalli malam, Suratul Baqara ta yi shekara 10 tana sauka. Dan girman Allah ku ba wani minti 10 ku ce yayi magana. Saukar sura shekara 10 kuma tana jere da juna, kuma ka ji tana da alaƙa da juna. Haba malam, wannan sai Allah, sai Allah. Ka ji ayoyin karatu kake, aran mai zauna ya sabke Bakara kuma yana tuna da ma'anoninta, yana ta yana karatu yana zub da hawaye. Malam, wannan aikin Allah kenan. Inda mutum ne in ka ce yayi rubutu, mallam yana rubutu ya kare waiwai sai ya sha wani wuri. Allah malam, ɗauko kofin ka ta troisième a yanzu da kake terminale, ka ga wata 18 da an ka baka yanzu, in ka kalla ka ce yanzu wanga shirme ne aka ba 18, haka zaka cewa. Ɗauko ka sha mamaki, ce yanzu wanga shirme ne aka ba 18, haka zaka ce. Saboda me? Yanzu an ƙara gaba. To Allah Allah ne. Sai yayi magana a Suratul Baqara, kaji yadda aka jero ta a shekara 10 kuma daidai, kuma ba wani kuskure a cikinta. Inda a ce mutum ne ba zai iya wannan aiki ba, ba zai iya ba wallahi. Allah ya ganar da mu jama'a.
Amin.
To sai ku kakkasa Suratul Baqara mu ga me da me da me ta zo. Farkon Suratul Baqara Allah muqaddima ya fara. Muqaddima dai da kun ka sani, introduction. Haka Allah ya fara Suratul Baqara. Aka yi muqaddima, aka share hili, aka kakkasa mutane kashi nawa nace muku? Haka Allah ya kasa abinai. Gashi nan aran mai karanta muna. Ehe, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aka kare innal ladhina kafaru sawa'un alaihim. Aka kare da su, kuma aka zo ga wa'ance ne, wa'anne wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Kun ga wanda Allah ya raba abishi ko? Aka fara muqaddima, aka kakkasa ma annabi mutane. To wa yanzu ga wa'anda zaka mu'amala da su, kalle su ka gani kashi kashi da. Amma da ana Makka fa, wala in sa'altahum hum wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. An wuce, an gama da su, dama an san su. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Su haka ake da su, dama su kala su ɗaya bayan Allah. Take Allah ya sa su shigo musulunci. To kun ji jama'a, kun ji muqaddiman ko? A muqaddimar Allah kun ga aya 5 Allah ya ƙara maganan masu imani, saboda su ba su da matsala. Aka zo aka yi wasu ayoyi aka gai masu kahirci.
To daga nan sai da aka ninninka ayoyi kaki a ƙara magana munafikai saboda matsalar su, a gaya masu, a baka misali, kai haka an ka ƙare. Kun dai ji wanga shi a ɓangare na farko na Suratu Baqara, muqaddima, an ka kakkasa mutane. Me annabi ya zo yi a garin Madina? Ya zo ne ya kafa daula. To kafa daula, sai Allah ya ba annabi misalin wanda ya fara kafa duniyan ma, ba kafa daula ba, Annabi Adamu. Shi duniyan ma, to ga wanda ya kafa duniya. Sai Allah ya fara ba annabi misali, ba ka kakkasa mutane ba, to yanzu magana kafa duniya, ga annabi Adam nan, zan baka labari ne yadda ya kafa tashi. Ya kafa tashi, ga Iblisu dan adawa, kai ma ka kafa taka, ga munafikan adawa.
Na'am.
Ya kafa tashi, ga yadda ya kare da Iblisu ko, to kai ma yanzu ka kafa taka da awar, ga kahirai, ga munafikai, ga banu Isra'ila. Kai ma yanzu haka zaka kafa taka. Sai Allah ya ba annabi misali na annabi Adam, wa huwa namudhajun najih ko, tunda annabi Adam ya ci galaba, ya samu damar kafa duniya. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Haka Allah ya faɗa ma mala'iku, ni zan sa jagorori a doron ƙasa. Shekaran jiya muna karatun nan, kun san idan wani zai magana sai ya ce inda annabi Adam bai ci itaciyar nan ba, da yanzu muna aljanna zaman mu. Ji malam, ji labarin Allah da zai fara ba da labari, ba da Shek Nasir, Allah cewa yayi wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi, ba fil jannati ba. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya jagorori a ina? A doron ƙasa. Da Allah zai fara ba da labari, wannan wai annabi Adam ya zo ya ci itaciya, sababin zuwa a doron ƙasar ne, amma tun farkon ba da labari Allah ce maka yi inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malam, kamar maganan wai inda bai ci itaciya ba da yanzu. Allahu akbar.
Na'am.
Haka Allah yake magana a Qur'ani. Za mu shiga ku ji, na rantsi da Allah. In za a baka labari, a baka shi da ƙarshe, da ƙarshe za a faro ma. Sai da an ka ƙara gaya ba menene aka fara Annabi Musa, wa idh qala rabbuka wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ba ita ba, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Sai da aka gama labarin aka ce wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. A ƙarshe ake fara baka labari, sai a fara ma labari da ƙarshe. Wata balaga su malam ko in bar shiga babin ku malam. To ku ji, Allah da zai fara ba da labarin shi annabi Adam, da ƙarshe fara bado maka cewa yayi a doron ƙasa zan sanya khalifofi. Bai maka magana wai zan sanya khalifofi a aljanna ba, balle ka ɗauka maganan aljanna ake. La malam, dama da Allah zai fara baka labarin ina ya ce? Cewa yayi a doron ƙasar za a zo. To kuma nan aka zo. To sannan ne aka samu sababin da yasa aka zo a doron ƙasa. Allah ya ganar da mu. Lokaci na tafiya, ko da in yi sauri. To Allah ya fara ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam misali na wanda ya kafa duniya, misali mai kyau, misalin wanda ya dace da ginawar annabi Adam.
Na'am.
Sai kuma aka sake bashi misali na biyu, misalin waɗanda aka ba duniyar ba su iya ta ba, suwa? Banu Isra'ila. Yanzu ga wanda aka ba sun gina da kyau, yanzu ga wanda aka ba ba su gina da kyau ba. To Allah na ce ma annabi ka zama irin waɗanda, ka zama irin wanga. An ka buɗe tarihin banu Isra'ila da yawa, ga saba alƙawari, ikon Allah, ga ƙi sami'na wa asaina, ga ni'imomi, an yi musu ni'imomi da yawa sun butulce, ga hasada, ga ƙeta, ga wasiyya da an kai musu ba su ɗauka ba. Su kan a tsakaninsu ma sai da ta lalace. Wa qalatil yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay. A haka ta kaya a tsakaninsu ba su banu Isra'ilan ba. To su sai Allah ya ba annabi misalin su kalan mutane na biyu waɗanda ba su yi komi ba, jagorancin ƙasar da aka ba su ba su iya ba. Sai Allah ya ƙara ma annabi misali na uku. Wane ne? Annabi Ibrahim alaihi salam. Eh mana, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Sai Allah ya sake ba annabi misalin ga wani kuma wanda ya zo ya gina ita Makkar da an ka koro ka da cikinta. To shi ma ga wanda ya zo ya gina ta, kuma ya gina ta, ya ci nasara a wajen gina ta. To kun gane wannan magana ko? Kenan da Allah ya buɗe Suratul Baqara da muqaddima aka kakkasa mutane, sai Allah ya ba annabi misali na wasu waɗanda suka zo suka gina ƙasa, suka gina daula a irin yadda ake so shi ma ya zo ya gina, sallallahu alaihi wasallam. Kun ji maudu'i na biyu na Suratul Baqara.
Maudu'i na uku na Suratul Baqara shine aqida, wanda ta samu matashiya daga maganar Annabi Ibrahim. Tunda aka isa maganar Annabi Ibrahim, sai aka ci gaba da maganar aqida, aqida ta tauhidi. Aka faɗi arkanul iman gaba ɗaya, ko ba haka ba? Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Sai an ka ci gaba da ba da aqida tauhidi mala. Allah ya ci gaba da ba da misalai na cewa lalle akwai shi, shine yayi halitta. Allah ya ci gaba da gayin asma'u wa sifat, musamman a ayatul kursi ko? Allah ya ci gaba da gayin waɗannan al'amurra. To kun ji maudu'i na uku na Suratul Baqara, aqida. Bayan Annabi Ibrahim, dama shi na kakan annabawan ko? Shi aka kakan tauhidin. To kun ji maudu'in Baqara na uku. Maudu'in Baqara na huɗu shine ash-shari'a, shari'ar musulunci, kayan da Allah ya haramta da wanda ya halatta. Ta haɗa abubuwa da yawa, ta ambaci arkanul Islam gaba ɗaya, ash-shahadatan, as-sala, as-siyam, az-zaka. Duk Allah ya ambata, ko ba haka ba? Duk Allah ya ambace su. An ambaci kalmar shahada, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allah ya ambata. Allah ya ambaci sallah, ko ba haka ba? Wa innaha lakabiratun. Allah ya ambaci zakka, ko ba haka ba? Allah ya ambaci hajji ko? Allah ya ambaci azumi, duk ga sunan ko? Alhajju ashhurun ma'lumat, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. To kun ji ɓangare na uku na suratu, na huɗu na Suratul Baqara, ina ne? Shari'a, abubuwan da Allah ya zo ya shar'anta. Bayan ababen waɗannan ko, Allah ya ambaci kuma hukumce hukumce na zamantakewa. Dama shari'ar musulunci za a kafa a Madina, dole a santa. To yanzu kuma da ahkamul usra na mutanen da za su zauna ko, na auratayya da saki da me, an ka zo an kai magana aure ko, at-talaqu marratani, an ka zo an kai magana aure, an kai magana shayarwa ko, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn, an ka zo an kai magana ciyarwa ko, liman arada an yutimma rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Aka zo aka yi maganan ciyarwa, aka zo aka yi maganan ai usra ce, gari za a gina, sai aka yi maganar mu'amalayya ta yau da gobe da ta maƙwabtaka da abin da ya sauransu. Allah ya zo ya ƙara magana kuma akan mai al-mu'amalatul maliyya, kuɗi, a shiga a hita, malam kontabul, kuɗi, a shiga a hita malam, kuɗi, a ɗauki bashi, ai kasuwanci. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah. An kai magana kuɗi, arziki, ɗaukar bashi da cin riba, Allah ya hana ko, da mi sunanta, da caca, ko ba haka ba? Allah ya yi maganar riba ko? Menene a riba? Menene a riba a ramma?
لا تأكل.
Wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ba haka Allah ya faɗi ba? Yazo yi maganar riba da sauransu, aka zo aka yi maganar kuma an-nizamul jina'i wa siyasi, aka zo aka yi maganar shi ko ahkamul qisas, aka zo aka yi maganar qisasi ko, duk an sa wa qawanin silm wal harb, duk an yi maganar su a cikin me? Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ba su ba, an yi maganar ɓangaren siyasa, ɓangaren yaƙi, ɓangaren zaman lafiya, ɓangare aka zo aka yi maganar shi. Kun ji ɓangare na huɗu na Suratul Baqara, ɓangaren shari'a. Ɓangare na biyar shine ɓangaren ƙissa. Ƙissa mala, wadda ai a Suratul Baqara ba Baqara aka suna mata ko, tun da ƙissa aka kalla. Kun tuna karatunmu na farko ko? Ana kallon ababe a cikin sura sai a ɗauko mata suna, amma ku kalli Baqara aka ɗauko. Duk da na ce muku a Baqara akwai kissoshi da yawa, amma dai Baqara aka ɗauko aka yi mata suna. To Suratul Baqara na gaya muku tana cike da kissoshi. In an ka baka labari, an ka gaya ma aya da an ka gaya ma aya ta caza ka, sai a gaya ma kissa a wuce. Kuna gane ni ko? In an yi ma karatu, an yi ma karatu, sai a ce ma ai haka ta faru ga wani da wani, kuma sai a wuce. To haka Allah ke yi, ya baka kissa ya wuce, ya baka labari a gaya ma ga wani hukunci, kuma a baka kissa a wuce gaba. To haka Allah ya kitsa Suratul Baqara. Cikinta akwai kissoshi da suke nuna ma asalin rayuwa, suke nuna ma abubuwan da Allah ya hukunta a doron ƙasa ba a banza yayi ba. Eh mana, ku dibo, Allah ya zo yayi maganar kissan suwa? Ha, ga Annabi Ibrahim a gina Ka'aba, ga ita Baqara, ga Banu Isra'ila, ga wa? Ga Uzairu ko? Ga wancan menene? An atahu Allahul mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun. Ga Ibrahim shi ma, arini kayfa tuhyi al-mauta. Ga Talut da Jalut. Kissoshi da yawa Allah na ta kawo, in ya kare wa gaya gaya ma wagga, in ya kare wa gaya gaya ma wagga. Kun ji ɓangare na biyar na Suratul Baqara, kissoshi waɗanda a cikin su ana ganar da kai abin da ake ciki. To Ɓangare na shidda na ƙarshe, Allah ya ruhe suratul Baqara da addu'a da tsoron Allah, kamar yadda ya buɗe ta da hudan lil muttaqina, to haka ya ruhe ta kuma. In kana so ka zama muttaqina, sai ka yi addu'a. Eh, Allah sai ya ruhe ta da addu'a kamar yadda ya buɗa ta da mutanen kirki. Mutanen kirkin gada an ka faɗa ma farko, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Karanta ƙarshen Bakar ka jiya suke. Eh, haka suke, haka suke a ƙarshen Bakar. Allah ya ambaci abinai ya faɗa ma kuma sai ka yi addu'a saboda Allah ya baka damar wannan kasancewa cikin ire-irensu. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Ya suka cewa لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah ka cewa لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Ga addu'an nan, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Allah ya karɓa mana jama'a. To kun ji Allah ya ruhe Bakara da abin da ya buɗa ta, haka ya ruhe abishi. Wani abu sai Qur'ani malam. Allah ya ba mu ikon fahimtar shi. Kun ga farko ta yi daidai da ƙarshe. To kun ji mawdu'an suratul Baqara a taƙaice. Duk wanda ya kalli suratul Baqara a gaban shi zai ga ga kalolin mutane nan, to zaɓi matsayarka. A wallahi ga kalolin mutane nan, to ka san inda kake. Eh, ba ka karanta Bakara ka hita ba. An ce ma ga man yu'minu billahi, an ce ma ga man yu'minu bil ghaibi, ga wa'anda idza laqul ladina amanu, ga wa'anda an gaggaya ma kalolin su ka kalla kuma ka hita baka san inda kake ba, ai akwai matsala. To an fara gaya ma ga kalolin mutane nan, biɗi inda kake. An gaya ma ga yadda ake gina ƙasa ko gari, to kai ma samu waɗannan ɗabi'un ka gina unguwarku da inda kake. In baka iya ba, an baka labarin ga waɗanda suka gina tasu, ga hanyar da suka yi suka gina, kai ma bi hanyar. An gaya maka kai mutum ne, don haka kana da buƙatar abinci da abin sha da auratayya da kasuwanci, ga hukumce-hukumcen suna. Sannan an ruhe ma da addu'a, saboda duk abin da ka tsara sai da addu'a. To kun jiwa da suratul Baqara ta ƙare. To duk inda za mu karantawa cikin suratul Baqara cikin ababen nan guda biyar, za ku iya soka shi wani wuri. Allah ya ji kan wani malamin mu ana ce mai Dr. Yusuf Jah. Wala ai ka san shi, yana nan. Allahu akbar. Wallahi bawan Allah nan, ni ban sanya ya fahimci suratul Baqara ba, ya ma akan ya fahimce ta? Yalla yalla maimaici na Allah mala. In ana muraqaba a jami'a ko ya zo ya zauna yana tsaron ku, kuna rubutu, kuna rubuta examen, za ka ji kafin a fara rubuta examen ya fara karanta Bakara. Kakin ku kare sai ka ji ya ka ƙarshe. Allah, kuna zaune kuna rubuta examen, yana can zaman shi yana karanta Bakara, ya saba da Bakara. To in ya buɗe baki a Bakara, ka zo ka ga ikon Allah. Zai yi magana ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya ce ma an ƙara Bakara. Yana tafsirin mawdu'i bawan Allah. Allah ya yawaita irinsu. To kun ji me nake cewa? Suratul Baqara tana da alaƙa da suratul Fatiha, ko in ce suratul Fatiha tana da alaƙa da suratul Baqara, saboda ita Fatiha ai kaga duk Qur'ani, duk sallah in za kai sai ka karanta Fatiha. To kana ƙara Fatiha kuma duk surar da zaka farawa tana da alaƙa da Fatiha, saboda a Fatiha Allah ya yi magana a dunkule. To wannan maganar da take dunkule a Fatiha, duk surar da zaka fara karantawa in ka ƙara karanta Fatiha zaka ji akwai alaƙa. Allah malam, zaka ji akwai alaƙa. Shi yasa kana karanta Fatiha, surar da zaka fara karantawa, kai ko tsaka ka hirdo, in ji gardawa, ko hirdowa kai da tsakan wata sura, wallahi sai ka ji da ita da Fatiha akwai abin da zai haɗa su. Allah mala. To kana ƙara karanta Fatiha ka buɗe Bakara, kana jin akwai haba, akwai kan ihdinas siratal mustaqima, to hudan lil muttaqina. Ihdinas siratal mustaqim a faro da farko. Alhamdulillahi rabbil alamin, ga ta can, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahman rabbu itta an kai sharhi a Bakara. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Sannan alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, an kai sharhin ta a Bakara. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanir rahim inna fi khalqis samawati wal ard. Kajo da Allah ka hada abi ne, duk inda zaka sha sai ka ji ka hirdo cikin ta. To haka da Fatiha da Qur'ani gaba ɗaya suna da alaka. In ahlul kitabi kaka so kai magana, karanta siratal ladina an'amta alaihim, ai ka san hudal muttaqina kaka magana, ghairul maghdubi alaihim ka san su kaka magana, wala dallin ka san su kaka magana, duk kasuwan cikin Bakara. Da ka ƙara karatu ka fara da wannan, ka ji inda kake.
To duk Qur'ani in za ka karantawa, kana karanta suratul Fatiha, kana jin inda kake, kana jin inda kake. Shi yasa akwai alaka a tsakanin su, akwai alaka. Haba, ba ma surar da bata da alaka da Fatiha. To Allah ya buɗe suratul Baqara da alifun da lamun da mim. Ikon Allah, su haka aka karanta su, alif lam mim, haka aka karanta su. Ba ka ce musu alam, ba ka ce musu alim, haka za ka karanta su yadda ka ji su da alifun da lamun da mimun. Haka aka karanta su inda jumhurul qurra. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya karanta abinai. Wa'annan harufa da aka buɗe sura da su ana ce musu alhuruful muqatta'a, harufan da suke yayyanke, ko ana ce musu fawatihus suwar, abubuwan da ake buɗe sura da su. Suna daga cikin manyan mas'alolin da malaman tafsiri suka tattauna a kansu. A cikin Qur'ani sura 29 sun zo da irin wannan abu. Sura 29 Allah ya buɗe da irin waɗannan dai haruffa: alif lam mim, ha mim, qaf, sad, nun. Haka Allah ka buɗe abi ne. So tari in kaga sun maimaitu cikin Qur'ani, akwai wasu kusan su. Sai kaga dango suke maimaituwa: alif lam mim, alif lam mim, azu alif lam mim sad. Kun gane? Dango suke maimaituwa. Ba kana samun wata ita kadai a wani wuri irin su nun, ko ba haka ba? Irin su qaf, kana samun su wuri ɗaya, amma dai ba haka ba da yawa ba, amma dango dango kake samun su a cikin Qur'ani. To malaman tafsiri sun yi saɓani game da wai su alif lam mim din ga me a fassara su. Za ka samu fiye da ƙauli 25 na malamai a wurin matsalan alif lam mim. Kowane malami yana faɗin abun da ya fahimta. To amma mun iya kasa malaman. Kashi na farko suna ganin cewa alif lam mim min al-mutashabih, ƙwarai kuwa, allazi ta'thara Allah bi ilmihi, suna daga cikin al-mutashabih, ɓangare na Qur'ani wanda Allah yake banci kanshi da sanin abin da yake nufi. Suna cewa Abubakar radiyallahu anhu yana cewa fi kulli kitabin sirrun, kowane littafi na da sirri, wa sirrullahi fil Qur'ani awailus suwar, sirrin Allah a cikin Qur'ani shine farkon surori. Yawancin malamai irin su Imam Sha'abi, irin su Sufyanu Thauri sun je akan cewa wannan sirrin Allah ne a cikin Alƙur'ani. Don haka ka yi imani da wannan sirrin na Allah yana daga cikin ladabin gare ka kai mai karatun Qur'ani. Wannan tana daga cikin mazhaba mai girma a cikin mazhabobin da na faɗa muku, tana daga cikin ra'ayi mai girma, saboda Allah da kanshi ka cewa minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Allah ka cewa a Qur'ani akwai ayoyin da suna da ɗoɗararren hukunci sananne guda wanda bai tawilantuwa, akwai waɗanda kuma sanin hukuncin su Allah ya keɓanta da abin shi. To suna ganin waɗannan ayoyin suna daga cikin abin da Allah ya keɓanta da sani ne. Dama ko Allah yana faɗa maka wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, yana da kilanni mabuɗan gaibi waɗanda shi ɗaya san abi ne. Allah na cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku wani ilimi ba sai abu ɗan kaɗan aka baku. Don haka daga cikin malamai akwai wanda suke ganin su waɗannan ayoyi sirrin Allah ne da Allah yake banta da shi, wanda a cikin Ƙur'ani za mu biyo mu karanta su a haka yadda suka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadithin Tirmidhi, hadithin Anas, man qara'a harfan min kitabillah, wanda ya karanta harafi guda daga cikin littafin Allah, falahu bihi hasanatun, yana da lada, wal hasanatu bi ashri amsalha, ko wace lada kuma ana ninka ma mutum ita so 10. Annabi ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ba ina nuhin alif lam mim harafi ba ne, walakin ina nuhin alifun harfun, alifun harafi ce, wa lamun harfun, lamun ma harafi ce, wa mimun harfun, mimun ma harafi ce. Me za ku gane a hadisin nan? A hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka dalilai. A ɓangare na farko da zaka fahimci hadisin nan ko Allah ya faɗi, Annabi ya faɗi kowane harafi a tsuran shi shi kaɗai, alif lam mim, da kanshi ya furta haka sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka me kenan? Wannan haruffan haka ake karanta su yadda ka ji Annabi ya ce alif lam mim, ka ji ai ya karanta abin shi a haka sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba suna ne ɗaya ba murakkabun, haka ake karanta su guda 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 sallallahu alaihi wasallam. Hadithin nan yana nuna maka da Annabi ya ce ban ce alif lam mim harafi ba ne, sai ya faɗa ma alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Annabi yana nuna maka bai faɗa ma ma'anarsu ba. Me ya faɗa maka? Ladan karanta su. Wai kuna tare da ni? Annabi ba wai ya faɗa maka ga ma'anar alif lam mim ba, me yayi? Ya faɗa maka ladan in an karanta alif lam mim. Ashe kenan me ake nufi gare ka?
Qur'ani yana da lada ko da ka karanta shi baka fahimce shi ba. Kuna tare da ni? Shi yasa malaman da suke magana akan sabki Qur'ani da yawa a cikin azumi, kun ga wajihinsu na ɗaya in mun zo tattauna matsalar wata rana. Kun ji wajihinsu na ɗaya. Me kenan? Yaron da zai haddace Qur'ani ya karanta shi bai fahimce shi ba, akwai ladar karatu, akwai ladar ka karanta ka fahimci ma'anar. Kuna tare da ni? Kenan dan kun ji an ce su Imamu Shafi'i sun sabke Qur'ani so 60 cikin Ramadana, a ce maka ai annabi ya ce ka a sauke fiye da kwana nawa? Fiye da kwana 3. To sabkewa ta tadabburi kenan. Amma sabkewa ta karatu na tilawa, ka tausaya ba yaron dan sai imana wanda yanzu ya haddace izu 30 kuma shi bai san ma'anar su ba, to kana nufin bai da lada? Kana nufin bai da lada? To gashi annabi na karanta ma alif lam mim, yana ce ma alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun, kuma ya ce ma kana da lada, kuma baka san me suka nihi ba. Kuna tare da ni jama'a? Allah ya ganar da mu. Kun ji mazhaba ta ɗaya? Haka suke cewa mimma sta'thara Allah bihi. Malamai na biyu, ko in ce ɗangon malamai na biyu, don ai ba malami ɗaya ba ne ko, irin su Imam, irin su Jarir na Tabari, su gani suke yi waɗannan sunayen surori ne. Alif lam mim sunan suratul baqara ne. Kuna tare da ni? Kamar yadda suratu taha sunan suratu taha ne, sai suka maida su hiya kal matali' ay kal a'lam. Abin da yake fara bayyana a kaza sai a suna mai wannan abin, sai suna ganin kamar wani matla ne, ka matla'il qasida wa matla'il nathr, wani abu da nathari ko qasida ta fara da shi sai a suna ma wannan qasidar farkon sunan. Kuna gane ni? Kamar yadda yanzu ta iya ga ta Abu Ishaq al-Ilbiri aka ce mata tafuttu, ko ba haka ba? Eh mana, wacce kuma? Sai ku ji ana faɗa musu dai farkon sura, farkon suna, kamar yadda muka ambata ana faɗa ma farkon surori. To suna ganin kamar ita a farkon abin da aka fara da ita, to ita a sunan surar. Haka wasu malamai suke gani. Wasu malamai na uku suna ganin waɗannan abubuwan sunayen Allah ne. Haka suke gani. Suna ganin sunayen Allah ne, don haka ma suke cewa rantsuwa ce Allah yake yi da waɗannan ahruf, da waɗannan haruffan da suke farkon kowace sura wa cikin surori 29 da muka ambata. Duk da cewa wannan maganar tana da buƙatar bincike game da ingancinta, suna raunana ta. Malamai na huɗu suna gani, suna kallon aljihar balaghiyya, ɓangaren balaga ta Ƙur'ani, saboda suna ganin wannan haruffan titsiye ne, titsiye da nuna buwayar Ƙur'ani. Su haka suke ganin waɗannan ayoyi. Kuma wannan shine ma rajahahu Ibn Kathir da wancan malamin guda, malamin luga kaɗai, Az-Zamakhshari, da shi haka suke gani, haka yake gani. Suna cewa wannan abin, hatta Razi suna ganin wannan alif lam mim din titsiye ne da nuna buwayar Qur'ani. Saboda me suke cewa? Shi Qur'anin nan Allah na faɗa ma Larabawa an yi shi da haruffan da kun ka sani, haruffan da kuke magana da su, amma ga shi wannan haruffan an yi musu wata juyawar da ba ku iya ba. Haruffan da kun ka saba magana da su ne, da su kuke bayyana abin da yake a zukatanku, amma ga su an yi wata magana da su haruffan ta yadda ku ba ku iya wannan maganar ba. An yi ku sanin gidanku. Tunda a lokacin da Ƙur'ani ya sabka, lokacin da ake jiji da kan larabci ne, mala a lokacin Larabawa na waƙa da hurufun a'jamiyyatun faqat, su yi waƙa da haruffa masu ɗiya kawai mala, ko su yi waƙa da haruffan da ba su da ɗiya kaɗai. Allah mala, a yi shekara ana gwajin larabci, in ka ƙare ka yi shekara ka gwada ka goga ƙasida ka iya ka taho ga shekara in ikon Allah. Malla akwai kasuwar da aka tallan larabci da kuɗi, shi na aka talla. In ka iya ka zo ka yi a saye. Allah malla, in ka iya larabci ka zo ka yi larabci, in ka yi ka yi an ka shi ka iya. Kun san su aka cewa ka iya? Su Abu Ɗalibin wanda ya reni annabi, ka ce annabi bai iya larabci ba? Su Abu Ɗalibi a alƙalai, in ka zo ka yi larabci, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, sai su ce to yayi, sai a saye. Sayan da za a yi ko ka rubuta ƙasidar ka bisa takarda ko bisa fallon ƙashe, sai a auna nauyi ne a baka daidai zinariya nauyin ƙashen da ka rubuta waƙarka. To kaji inda aka sayi larabci. Ayyuhan nas isma'u wa'u wa idza wa'aytum fantafi'u ko can aka tallan larabci malam. To a lokacin da aka ji da larabcin, Allah ya saukar da alif lam mim, ku zo ku hasara. Haka Allah ya jera abi dai, alifun da lamun da mimun. To ku taho ku fassara, ba ku iya larabci ba. To ga wata Abinda kun ka iyana Az-Zujaj ka cewa افتتحت هذه السورة بذكر حروف المعجم تنبيها على أن القرآن مؤلف من جنس ما يؤلفونه. Daga jinsin abin da su suke haɗawa su yi magana, ثم عجزوا عنه, kuma suka kasa haɗa iri ne. Don haka buwayar Ƙur'ani ta kai an yi shi da irin haruffan da kuke magana da su, an yi shi da irin haruffan da kuke bayyana matsalolinku da su, amma kun kasa yin sura ko guda daga cikinsu. Ba akwai wanda suka gwada yi ba? Alfilu malfilu, kai alfilu malfilu, ai da kashi kai dariya ba gashi ba. Ba akwai wanda suka gwada ba? Su Sijah, eh mana, kai Allah mai iko. Eh, to suka ce wannan haruffa sun zama farkon Suratul Baqara saboda ya kasance titsiye ne a bayyane. Eh, haruffan nan da su kuke magana, kuma haruffan nan da su aka yi wannan littafi. Kun ji abin da malamai ka cewa alif lam mim, irin haruffan ga da su an kai zalikal kitab. Su alif lam mim da su an kai zalikal kitab. Wanga da ba a so ku karyata, irin haruffan ku da su an ka yi shi. Wannan suka ce shi ke fassara maka yawancin huruful muqatta'a da sun zo sai ka ji ana bayanin Qur'ani, saboda dai a ce ba haruffan ga naku da kuka magana da su, da su an kai Qur'anin ga. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. Alif lam mim sad, aha, kitabun anzalnahu ilayka, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun. Kun ga nun wal qalami wa ma yasturun, qaf wal qur'ani. Kun ga da an faɗe su, haruffan ga dai naku da su an kai Qur'anin ga, haruffan ga dai da su an kai Qur'anin ga, in kun isa ku to ku iri ne. Sad wal qur'ani dhikr, Yasin, aha, Allahu akbar, wal qur'anil hakim, da su an kai su, bismillah ku in kun iya. Suka ce wannan ya nuna muku ku yaran ku ma ba ku iya shi ba, takamata ku kai. Kuma wallahi Larabawa Larabawa ne, na rantse da Allah suna ji da Larabci, dan ba su jin ma su yi wani yare in ba na Larabci ba. Akwai wani shugaba daga cikin Larabawa yana huɗuba, wani ba ƙauyen Balarabe, da shugaban nan ya kuskure sai da ya girgiza. Allah mala yadda suka ji Larabci a jikinsu. Da ba ƙauye da amiran min al'umara da ya kuskure a Larabci, kun san me ya ce? Cewa yayi, yana muqaddima, cikin muqaddima ne sai ya ce annar, annar, ya ce ya fakhama nunu, ya ce annar kawai, ba kawai ya ji motsa, ya za a ce annar? Eh, wai cewa aka yi annar, la ilaha illallah. Shi yasa ku daina mamaki su Malam Jabir, in kuna karatu sun ka ji ka canza wani harafi, ka ga ya kha'un ka ce mata kha, kaga sun motsa. Da gaske na ana yi haka nan. To wanda a Larabci kaɗai sun ji wani abu a jikinsu, ina ga Ƙur'anin ana karanta shi an canza wani abu ciki ne, ga waɗanda wasu ka san Ƙur'anin. Wallahi da ya girgiza ɗin da ya tashi ya yi zamne, ya kalli amirun nan, shugaba na ha daga cikin shugabanni ha, ya koma ya yi zamne. An ka jima ya ji mutumin nan ya ƙara faɗin wani abu kuma na kuskuren Larabci, ya tashi ya yi zamne, ya kalli shugaba, shugaba na bai san wanda zai ce mai ba. Ya ƙara yin na uku, kai sai da ya magana ya ce na rantse da Allah shugabancin gaba cancanta shi kai ba, wai saboda bai iya Larabci ba. Ya ce wallahi shugabancin gaba ka cancance shi ba, kawai saboda Larabci. To suna ji da Larabci a jika, amma kuma Allah na nuna musu dai alif lam mim, in kun isa ku yi iri ne. Eh, alif lam mim dai ga sunan haruffan gana ku dai suna ana nuna maka baka san gidanku ba, a nuna maka haruffan da kake magana da su ne, amma an yi musu wata saƙa wadda baka iya saƙawa ba. Suna ji da Larabci, na faɗa muku, suna gwaninta. Al'umadu fil jumlati al-ismu, fil jumlati al-ismiyya, umda a jumla ismiyya ba shine mubtada da khabar ba. To Larabawa za su magana da mubtada su hidda khabar. Eh, su yi magana su hidda khabar, ko su yi magana su hidda mubtada din ma. Al'umdatu fil kalami fil jumlati al-fi'liyya, al-fi'l wal fa'il, sai su yi magana su haɗi fi'ili su hidda fa'il, kuma sun san abin da aka nuhi. Kai in za su magana makin su haɗi harafi, su haɗi kalma sai su haɗi harafi. Fa qultu lahu qaf, wai fa qultu lahu qif. In za su magana kalma ma sai su hidda ta su ga harafi a wajenta. Wallahi suna ji da larabcinsu, a haka suke ji da abinsu. Kuma Qur'ani ya zo suka zan abin kallo, suka zan kallon shi ɗai za su yi. Wallahi ba su san yadda za su da Qur'ani ba. In an ka karanta, an ka karanta, su yi kuka su ji an iya Larabci, amma su ki imani. A karanta su ji Larabci su jiya. Mallan, kamar kai na ka noma shinkafa, ka ɗaukar ta ka dafa, kana takamar ka iya dafa abinci shinkafa, sai wani mutum ya zo ya ce ma to ni shinkafar da kaka nomawa ka girba Ka zo ka dafa abinci da ita, na iya yin abinci kala 70 da ita, in kai kala guda ka iya. Kuma ya tai ka bashi shinkafa ya sarrafo ma wani abinci ya kawo ma ka ci ka rasa kakana yin yi shi. To haka nan an ka iske Larabawa da yarensu, kuma an ɗauki yaren ga an tahi an yi mai wata kalar juyawa wanda ba su san yadda za su da ita ba, kuma suna gane ma'ana in sun karanta. Kuma wallahi yadda nace muku suna hidda fa'ili, Qur'ani ya zo ya hidda fa'ili kuma sun san abin da ake nihi saboda sun saba. Qur'ani ya zo ya hidda mubtada ya hidda khabar kuma sun san abin da ake nihi. Qur'ani ya zo ya hidda jumla gaba ɗayanta kuma sun san abin da ake nihi. Eh mana, wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Ina amsa? Ina amsa? An hidda jumlar gaba ɗaya. Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna, su ma fa iddatuhunna thalathatu ashhur, amma sai aka wuce ba amma faɗe ta ba, jumlar gaba ɗaya ba faɗe ta ba. Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna. Aka hidda jumlar gaba ɗaya. Walau anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw quddi'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta, sai aka wuce an faɗe shi. Allahu akbar. Walau anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu, da a ce akwai qur'anin da in an karanta shi duwatsu za su yi tafiya, aw qutti'at bihi al-ardu, ko za a tsaga ƙasa, aw kullima bihi al-mauta, ko in an faɗe shi matattu za su taso su yi magana. Sai ba a faɗi wani qur'ani ne ba, kawai sai Allah ya wuce bal lillahi al-amru jami'a, ba sai an ce ba qur'anin ga aka nuhi ba, kawai Allah ya wuce wani, ba a ce ma ai da wanga qur'anin ake nuhi ba. Larabawa sun iya haka, sun san me Allah ka nuhi, sun iya larabcin su hidda fi'ili su hidda fa'ili, kuma sun san abin da aka nuhi, kuma suna jin Allah na yi, suna jin abin da suka iya ne su ji daɗi, amma su ki zuwa su yi imani. Kuma wallahi sun san abin su, ba su taba zuwa suka ce ma annabi nan Qur'ani an yi kuskuren nahawu ba, in ba wasu shirmammi da aka samu daga baya baya ba, wai Qur'ani yayi kuskuren nahawu, sakaran banza. Wanda aka saukar da Qur'ani a cikin su sun san shi, sun san me ake yi, ba su zo suka kalubalanta ba, suna ji da larabci ba su zo suka kalubalance shi ba. Zan gaya muku a ƙarshe ai. Bangare na huɗu, na ce muku wannan ɓangare shine malamai wanda suke kallon balaga Qur'ani a nan suke kallo. Subhanallah, aga lokaci ya kare ma. To ku bari mu tsaya daga nan. Daga cikin balagar da ake nuna ma wa'annan haruffa na farkon sura, suna cewa malam min al-i'jaz a wannan na zamani da aka gano, duk surar da ka ji ta fara da hurufun muqatta'a, to cikin surar hurufun muqatta'a sun yi yawa. Kuna tare da ni? In sura ta fara da alif lam mim, to ɗauki alif lam mim ka kilga haruffan da a cikin ta, sai ka iske da alifun da lamun da mimun sun yi yawa. Wai ka ce Qur'anin nan mutum ya yi shi? In ka ji sura ta buɗa da alif lam mim sad, to da alifun da lamun da sadun sun yi yawa cikin Qur'anin, cikin watan sura. In ka ji sura ta fara da qaf, ta ka kilga qafun ta yawa ciki. In ka ji ta fara da nun, ta ka kilga nunun ta yawa ciki. Malam, ka ji yadda Allah ya yi Qur'anin ga, wai ka ce mutum? Haba malam, su a kansu sun san ba na mutum na ba, billahi alazimi, wallahi sun sani, wallahi sun sani. Suka ce Allah ya buɗe Qur'ani da waɗannan kalmomin li'annahu uslubun yastawqifu sami. Wani uslubi ne na kai balarabe, duk larabcin ka ji an yi wani irin karatu an ce alif lam mim, za ka tsaya ka saurara dan abin da baka saba da shi na ba, sai kai shiru ka saurara wai mina na za a yi. Suna ce ne jalbul intiba wajen malaman tarbiyya, su ce wajen koyar da ilimi, in ana koya ma ɗalibi ilimi to a fara kiran shi da wasu abubuwan da sai ya ji su ya ji ina so in gane su. Haka ake ma ɗalibi, ya ji wani abu an gaya mai wani abun da ya yi ƙarfi ne, sai a ce to in kana so ka gane shi biyo ni. To Qur'ani haka da yin Larabawa, alif lam mim, a wata sabuwar magana ta, to ku zo mu tafi tare sai ku gane ya ake ciki. To kun ji abin da suka faɗi. Wato ba sa saurin faɗin alaƙa tsakanin ita alif lam mim da abin da yake bayanta na suratul Fatiha, sai dai abin da yake gabanta na zalikal kitabu la raiba fihi. Zalikal kitab na faɗa muku shi a ɗazu, kamar Allah na ce musu wa'annan haruffa da su aka yi zalikal kitab, na gaya muku shi ko wa'annan haruffa da su aka yi wannan littafi, saboda ya nuna maka wata alaƙa ce tsakanin Qur'ani da wannan kitabun da na faɗa muku ana faɗi. Surorin na 29 da aka buɗe Qur'ani, da aka buɗa da huruful muqatta'a, akwai surori guda uku waɗanda bayan surorin ba a yi ambaton littafi ba, ba a yi ambaton Qur'ani ba, amma dai an ambaci abin da ka san wanda ba wahayi yake aiki da shi ba zai iya faɗi dai ba. Ba ita ba Maryam ta ba, kaf ha ya ayin sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, labarin annabi Zakariya za a baka, in baka san Qur'ani ba, baka san wahayi ba, ya za a baka labari ne? Alif lam mim, ghulibatir rum Fi adna al-ardi hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ba a yi maganar Qur'ani ba, amma dai ka san wanda baya da wannan karatun, wanda bai da Qur'ani, ba yadda za a iya baka labarin gulibatir Rum. To kun ji surorin da ake ambaton wa'annan haruffa a farkon su, kuma ba ku ji an ambaci al'amarin Qur'ani ba, ana ambaton abin da sai wanda ya san Qur'anin zai baka labari ne. Don haka dai ma'anar su tana kusa kusa. A ƙarƙashin wa'annan, a ƙarƙashin buɗe Ƙur'ani da su da alif lam mim, a ƙarƙashin buɗe suratul Baqara da alifin da lamun da mimun, na so in ambata muku fa'idodi guda 11. Lokaci ya ja, insha Allah wani sati za mu tashi akan su, sai mu wuce zalikal kitabu la raiba fihi. Allah ya sa mana albarka, Allah ya ganar da mu ilimi, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa.